To Kamis, an kammala wasannin farko a matakin rukuni a gasar lashe kofin duniya. Waɗanne wasanni ne aka buga, sannan kuma waɗanne ne suka fi jan hankali?
To Hauwa, kawo yanzu dai an buga wasanni 24 daga cikin 104 da za a buga ita wannan gasa. Muna da ragowar wasanni 80 kenan da suka yi saura da za a fafata a nan gaba. To wasannin da suka fi jan hankali kamar yadda aka yi hasashe tun kafin a fara ita wannan gasa, akwai karawa tsakanin Ingila da Croatia. Wannan wasa dama tun kafin a buga shi an yi hasashen cewa zai ja hankali, kuma wasan ya ja hankali matuƙa. Sannan akwai karawa da aka yi tsakanin Brazil da Morocco. Ita ma wannan karawa ta ba da armashi domin an tashi ƙarshe dai an yi kunnen doki ne a wannan wasa. Sannan sai wasa da aka yi tsakanin Senegal da Faransa, wanda wasu ke gani tamkar maimacin wasa ne da aka yi a shekarar 2002 lokacin da ƙasar Koriya da Japan suka karɓi bakuncin gasar, lokacin da ita Senegal ɗin ta amshi, wato ta samu nasara akan Faransa da ci ɗaya da ban, wato da ci 1-0. To amma a wannan karar shi ne juye da mujiya, inda ita ƙasar Faransa ta lallasa ta da ci 3-1. Sai kuma wasa tsakanin Netherlands da Japan. Wannan wasa shi ma ya ƙayatar matuƙa duk da cewa 2-2 aka tashi. To wani wasa da ya ƙara ɗaukan hankali shine wasan farko da aka yi tsakanin Mexico mai masaukin baƙi da ita ƙasar Afirka ta Kudu, wanda aka tashi ita ƙasar Afirka ta Kudu ta sha kashi da ci 2-0. Babban abin da ya fi jan hankali a wannan wasa shine yadda aka samu katin kora har guda uku. Ita ƙasar Afirka ta Kudu ta samu biyu, ita kuma ƙasar Mexico ta samu guda ɗaya.
To Kamis, kamar yawan ƙwallaye nawa aka ci ya zuwa yanzu, sannan kuma su waye suka fi zirawa?
To kawo yanzu an zira ƙwallaye 75 a waɗannan wasanni guda 24 da aka buga, kuma waɗanda suka fi yawan zira ƙwallaye a wannan gasa a yanzu akwai Lionel Messi ɗan wasan Argentina, wanda shine zira ƙwallaye uku. Sannan akwai 'yan wasa kamar Folarin Balogun ɗan wasan ƙasar Amurka, wanda shi ma zuba ƙwallo biyu. Akwai Kylian Mbappe ɗan wasan Faransa, shi ma zira ƙwallo biyu. Akwai Harry Kane na ƙasar Ingila, shi ma zuba ƙwallo biyu. Akwai Erling Haaland ɗan wasan ƙasar Norway, shi ma zuba ƙwallo biyu. Sai Kai Havertz ɗan wasan Jamus, shi ma zuba ƙwallo biyu. Sai kuma Yasin Ayari ɗan wasan ƙasar Sweden da ya ci ƙwallo biyu.
To mutane nawa ne suka kalli wasannin nan a cikin fili?
To Hawa'u, a bisa alƙaluman da hukumomi suka fitar akwai mutane 1,572,584 da suka kalla wannan wasa kai tsaye a cikin fili. Inda idan aka raba waɗannan alƙaluman za a gane cewa kowane wasa kenan a cikin 24 da aka yi akwai aƙalla mutane 65,524 da suka kalla wasan.
To ina rawar da ƙasashen Afirka suka taka a waɗannan wasanni?
To ƙasashen Afirka 10 da suka wakilci nahiyar a ita wannan gasa sun taka rawar gani ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren za a iya cewa ba su taka rawar gani ba. A cikin wasannin da suka yi sun samu nasara a wasanni biyu, sun yi rashin nasara a wasanni huɗu, suka yi kunnen doki a wasanni huɗu. To amma yawanci wasu na ganin cewa kunnen dokin ma da suka yi abin a yaba musu ne domin wasanni ne masu zafi da suka fafata a cikinsu. Misali wasan da aka yi tsakanin Masar da ƙasar Belgium, wasa ne mai zafi inda aka tashi kunnen doki 1-1. Akwai Cape Verde da ta riƙe ƙasar Spain babu ci a wannan wasa, wasa ne da ya ƙayatar shi ma. To wanda wasu suke ganin irin waɗannan wasanni da ƙasashen Afirka a wannan gasa suka yi abin a yaba musu ne duk da sun tashi kunnen doki.
To akwai sabbin ƙasashe guda huɗu da wannan ne karon farko da suke halartar wannan gasa, shin yaya kamun ludayinsu?
To a ƙasashe huɗu da suke halartar wannan gasa kamar yadda aka sani akwai Cape Verde daga nahiyar Afirka, akwai Curacao daga nahiyar CONCACAF, akwai ƙasar Jordan daga yankin Asiya, sai kuma ƙasar Uzbekistan ita ma da ta samu halartar wannan gasa. To a nasu ɓangaren za mu iya cewa Cape Verde ta yi taka rawar gani gaskiya domin ta riƙe Spain babu ci a wasansu da suka tashi, amma sauran dukansu kashi suka sha, musamman ma ita ƙasar Curacao wacce aka zuba mata ƙwallaye bakwai inda Jamus ta yi mata ƙwallo 7-1, wani wasa da ake gani shine aka fi yawan ƙwallaye a ita wannan gasa.
Kuma ka san Cape Verde ɗin ta ja hankali matuƙa saboda wato mai tsaron ragar su yadda ya abin a zo a yaba aka yi ta yabawa da shi a duniya.
To tun da kin taɓo mai tsaron ragan, bari in ɗan yi wani tsokaci kaɗan a kansa. Shi dai wannan mai tsaron raga na ƙasar Cape Verde, Vozinha, ya kasance yana da shekaru 40, kuma shi ya taimaka wa ita tawagar ƙasarsa wajen rashin zira mata ƙwallo a wannan wasa da suka yi tsakaninsu da Spain, wanda hakan ya ƙara ɗaukaka darajarsa a duniya. Amma bayan tashi daga wasan kin san an ga yana zubar Da hawaye aka tambaye shi me yake faruwa, ya ce ya so a ce mahaifiyar shi na cikin fili tana kallon wannan wasa. To daga ƙarshe dai hukumomin Amurka, ɗaya daga cikin 'yan majalisar su ya ce bai kamata a ce wata mahaifiya ta rasa zuwa ta kalla ɗanta yana buga wasa ba. To don haka aka ba ta dama, ita ma za ta je ta halarci sauran wasannin su da suka yi saura na matakin rukuni. Wani abu kuma da ya ja hankali game da shi wannan mai tsaron raga shine yadda a baya da mabiyansa a shafinsa na Instagram 50,000 ne, amma daga buga wannan wasa kawo yanzu da muke ɗaukan wannan rahoto sun kai miliyan 13 da wani abu.
Gaskiya ne, kaga an yi abin a zo a ba. Sai mu ce masu kallon mu su ci gaba da kasancewa da mu don sanin wainar da ake toyawa a wannan babbar gasa ta duniya.
Na.